Cewa lalle makwabciyarta Najeriya na bayar da mafaka ga masu shirya mata zagon ƙasa, duk kuwa da musanta hakan da Najeriyar ta yi. A ranar Lahadin da ta gabata ne dai shugaban gwamnatin mulkin sojan ta Nijar, Janar Abdulrahman Tchiani, ya yi zargin cewa ƙasashen Benin da Najeriya da Chadi na haɗa baki da jami'an leƙen asiri na ƙasar Faransa don kifar da gwamnatinsa, zargin da gwamnatin Najeriya ta ce bai da tushe ko makama. To amma a hirarsu da Buhari Muhammad Fage, ministan Nijar Bakary Yaou Sangare ya ce duk abin da Janar Tchiani ya faɗa gaskiya ne.
Wannan zance ya fice wurin a ce sheri ne ko kage ko zato. Shi minista na Najeriya yana iya musu suke aikin shi ne, ai da wuya hito karara ya ce eh, hakan ne muna yi ko. Amma mu magana da shugaban ƙasar mu ya kama ƙasashe, cikin wannan ƙasashen masu ba 'yan ta'adda mahauka akwai Najeriya. Ya ce turawan da muka kora daga nan ga wasu cikinsu suna nan zame cikin wannan ƙasashen, suna kama 'yan ta'adda, suna ba su horo, kuma suna taimaka su da makamai, kuma suna taimaka su da dabarori iri-iri wanda za su yi su tada mu Nijar hankali, a tada hankali cikin ƙasar Nijar. Ai mutane an ba da sunaye, an faɗi mutunan sunan shi, an faɗi da aka aihe shi, an faɗi aikin da ya kai, zuwa da komo da kai da kawon da ya kai tsakanin Abuja da iyakan Nijar, duk muna sanar da shi. A hadda hotuna ma, hotunan mutanen gashi kiri-kiri tare da 'yan sandan Najeriya, tare da sojan Najeriya. Kaga bayan wannan mu babu wata magana yadda za mu abu gashi an ce gani ya kori shi.
Ka san yanzu muna cikin lokaci na zamanin da za a iya haɗa hoto da hoto. Kamar kuna da wata hujja da za ku iya gabatar wa Najeriya cewa gashi an kama shi ƙarara cewa yana ba da horo, ko bidiyo ko kuma wani abu na kamar sauti?
A hujjoji ma, ba hujja guda ba. Muna da hujjoji ma, amma ai ba za mu huta ba. Da wuya kai kuna matsala da mutum kuma faɗa ba ta kare ba ka hudo duka makamanka ka gwadi. Tunda mu muna da hanyoyi wurin da muka bi mu samu wurin labarun.
Dama abin da ministan harkokin wajen Najeriya ya faɗa, ya ce to idan kuna da tabbaci su ba su san wannan mutumin da kuke zargi ba da kuma wannan sansanin da ake ba da horo kamar a Katsina da Sokoto, kamar yadda shugaba Tchiani ya yi zargi. Ya ce ku gabatar musu don su taya ku yaƙar wannan abu. A matakin ku na diplomasiya ba za ku iya gabatar musu ba don ku ga gudun ruwansu?
Za mu iya sosai. Tunda mu dama ai ka san manufan mu Nijar ba hau fitina muka nema ba. Mu ba taɓa neman fitina da kowa ba. Abin da fatan mu duk ƙasashen duniya a zamana lahiya. Muna son zaman lahiya da makwabtan mu.
Sai Najeriya ta ce muku me kuke so yanzu a yi, me za ku ce musu?
Su daina taimako su wannan mutanen, su a buga su nisantar da su da ƙasar mu da ya so in suna so su aje su can ƙasar su, wannan ba mu da yanci mu ce ba su da izinin su aje su cikin ƙasar su, amma su nisantar da su da iyakan mu.
Wani zai ce daga ku har Najeriya 'yan uwa ne, abin da ya yi Nijar shi ya yi Najeriya. Me zai hana ku hau teburin sulhu tsakaninku a mataki na diplomasiya ku tattauna wannan magana maimakon a ta tafiya kafafen yada labarai?
To ai kaga ba mu muka fara ba ai.
A shugaba Tchiani ne ya fara yin wannan zargi.
Ka san ko dan me aka yi zargin? Saboda ai su sun sani ko so nawa muna musu taɓo su bisa da irin wannan zantattuka don su bamu haɗin kai mu samu wannan abubuwan mu maganta su. Gudan ga mutanen mu ya adawa da a canza mai ai mun shayi musu zantattuka su taimaka ko da wanda muka so ba zai samu ba, su yi ƙoƙarin wanda wannan mutanen za a hana su yin wasu abubuwa da zai masu ka tashin hankali cikin ƙasar Nijar. In mun yi da su ba su ba mu amsa ba. Ba mu neman fitina da kowa balle ma da Najeriya.
Bakary Yaou Sangare kenan, ministan harkokin wajen jamhuriyar Nijar. To yanzu
Bakary Yaou Sangare, mun gode, Allah ya saka maka da alkhairi da mutanen Nijar gaba ɗaya. Allah ya zamanar da ƙasashen mu lafiya lau. Kun ji dai yadda ministan namu ya faɗa, kuma ya ba ministan Najeriya ansa daidai yadda ya kamata. To sai dai mu ce mashi Allah ya saka mashi da alkhairi, Allah ya ba mu zaman lafiya. Duk wanda yake da shirri, wani sharri da ga ƙasashen mu, Allah ya mana maganin shi. Allah ya ba mu zaman lafiya tsakanin Nijar da Najeriya da IS da ƙasashen da muke da ƙasashen musulmai gaba ɗaya. Ina gaida kowa da kowa. Assalamu alaikum.